Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Anisa, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Apex domin nishaɗinku. Mujahid ya maida wayar cikin aljihunsa, fuskarsa bayyane da damuwa. Abdul ya ce, "Wai me ya faru?" Mujahid ya ce, "Wai ƙannensa ne suka yi hatsari a hanyarsu ta dawowa daga Lokoja, ko uban me ya kai su Lokoja oho." Ami ta ce, "Ya za ka ce haka Mujahid, kai da za ka yi musu addu'ar Allah ya ba su lafiya?" Mujahid bai sake cewa komai ba. Abdul ya ce, "Dama yana da wasu ƙanne bayan wannan wacce nake gani hotonta a wayanka?" Mujahid ya ce, "Ƙannensa uku ai, duk mata." Ami ta ce, "To Allah ya sa da sauƙi." Mujahid ya ce, "Amin, bari mu je asibiti." Abdul ya miƙe suka fita daga ɗakin. Bayan sun mata sallama a ƙofar gida suka tadda Anisa ta dawo daga ɗebo ruwa. Kallo ɗaya Mujahid ya mata ya ɗauke kai ya ce, "Ba ki da hankali kike ɗaura ruwa a kai." Bai saurari me za ta ce ba ya yi gun motarsa. Abdul na biye da shi a baya. Ko da suka isa hospital ɗin, reception suka tadda Haidar zaune, Firiti na zaune gefen shi. Ta kifa kai tana kuka. Mujahid ya ce, "Ya dai friend, ina fatan dai suna cikin lafiya. Su biyun gaba ɗaya suka je Lokojan, to wai ma me suka je yi a can Haidar?" Haidar ya miƙe cikin faɗa ya ce, "Ka tambaye ni Mujahid, ka tambayi uwarsu. Ai wallahi tallahi na ga abin ya fi ƙarfi na, cire hannuna kawai zan yi. Wannan ai bala'i ne da masifa. Yara an sake su kamar wasu akuyoyi, ba sa can ba sa nan. Ka shiga ka ga ko za ka iya kallon su Mujahid." Mujahid ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abdul ya ƙarasa ward ɗin da ya lura inda suke. Ganin yadda likitoci ke sintiri, Mujahid ya kasa bin sa. Ko minti 5 ba a yi ba ya fito ya zauna kan kujera yana girgiza kai. Da ganinsa ka san bai ji daɗin abin da ya gani ba. Ya juya yana kallon Haidar ya ce, "Shawarar da zan baka kawai, a fita da su waje, babu abin da za a iya yi musu a nan, fita da su kawai." Haidar ya ce, "Abin da ya kai su can Lokoja ya zo ya fita da su wajen, amma ni babu ruwana." Mujahid zai yi magana hajiyarsa da ƙanwarsa suka shigo da wasu mata har uku. Ba su ko kalle su ba suka yi cikin ward ɗin, da ɗaɗɗaya da ɗaɗɗaya suka dinga fitowa da kuka. Haidar ya taɓe baki ya miƙe ya fice. Mujahid ya zauna gefen Firiti yana kallon ta ya ce, "Kukan nan ya isa haka ƙanwata." Bata ce masa komai ba ya miƙe ya fita ya samu Haidar a waje ya ce, "To ina mum ɗin take?" Haidar ya ce, "Tana ɗaya ɗakin a kwance ita ma." Mujahid ya ce, "Subhanallah, me ya same ta?" Haidar bai sake jiran jin abin da Mujahid zai ce ba ya hanyar motar shi. Mujahid ya juya ya koma cikin asibitin da damuwa. Ƙarfe 10 saura Haidar ya kira Mujahid da har lokacin ke asibitin shi da Abdul ya ce, "Ina fatan kana sane yau za mu je kotu." Mujahid ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Haka ne, kana ina ne yanzu?" Haidar ya ce, "Ina hanya ne zan je gidan su Anisa." Mujahid ya ce, "To ya yi kyau," sannan ya katse kira. Abdul ya ce, "Yana ina ne?" Mujahid ya ce, "Ƙyale ɗan iska, uwarsa ba lafiya, ƙannensa a kwance, rai a hannun Allah. Wai yana hanyar gidan su Anisa, ko uban me zai je ya yi oho." Yana gama faɗin haka ya miƙe ya ce, "Idan za ka tafi ka taho mu tafi, don ko minti ɗaya ba zan ƙara a nan ba." Abdul ya shiru yana kallonsa har ya fice daga asibitin sannan ya juya yana kallon Amira. Haidar na zaune ɗakin su Anisa yana kallon Ami da ke ta masa nasiha saboda irin yadda ta ga ya nuna halin ko in kula a kan abin da ya faru ƙannen shi. Anisa na zaune gefen Aminta ta yi jigum da jikinta ya yi sanyi abin da ya samu su sumi. Haidar ya ce, "To shi kenan Ami. Dama zuwa gobe wani family friend ɗinmu Alhaji Usman zai fita da su waje." Ami ta ce, "To Allah ya ba su lafiya. Haidar, ya jikin umman taka ba?" Haidar ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Da sauƙi ita ma. Ami, ku shirya, zuwa an jima kaɗan za mu tafi kotu." Ami ta ce, "In je in yi me Aliyu?"
Haidar ya ce, "A Ammi, ai dole sai da ke za mu tafi." Ƙarfe 10 saura Mujahid ya iso, ko kallon Haidar bai yi ba ya ma Ammi magana zuwa kotu. Dole ta sa Ammi ta bi su zuwa kotu don ƙin zuwa ta yi ada. A kotu suka haɗu da Abdul, hajiyarsa da mutane a zaune sun yi jigum. Hajiyar ba ta ma lura da Abdul ba. Kes biyu aka yi kafin nasu. Da yamma Haidar ya shigo gidan, Ammi ta ba shi abincin da ta girka ya kai asibiti. Haidar ya ce, "Ammi, da ma kin bar ma kanki wahala don ban tsammanin suna iya cin abinci. Wahalar da suka ɗauko ma kansu ya fi ƙarfin su ci abinci. Ina ga da daddare ma za su tafi Indiya." Ammi ta ce, "Wai kai me yasa kake haka Haidar? Yau ko ba ƙannenka ba ne ba za ka ji tausayinsu ba bare ƙannenka uwa ɗaya uba ɗaya. Haba Haidar." Ya ce, "A'a Ammi, ni ban ce ba zan kai musu ba, ai zan kai." Ammi ta ce, "To ba na son kana irin waɗannan maganganun. Allah ne ya haɗa su da ƙaddaran nan haka." Anisa dai tana zaune tana kallon su don ko da ya shigo ma ya yi kamar bai ganta ba. Ammi ta ce, "Ba ki iya gaisuwa ba ne?" Ta ɗan wayance ta ce, "A'a, na ga kuna magana ne." Ta juya tana kallon Haidar ɗin ta ce, "Ina yini ya Haidar?" Ta kalle shi ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Lafiya lau." Haidar ya karɓi basket ɗin da Ammi ta ajiye masa ya ce, "To zan tafi Ammi. Allah ya saka da alkhairi." Ammi ta ce, "Da yaushe za su tafi yau?" Haidar ya shiru yana ɗan tunani sannan ya ce, "Ina ga zuwa bayan magariba jirgin su zai tashi." Ammi ta ce, "Ummanka za ta bi su ne?" Haidar ya ce, "A'a, yayarta ce za ta bi su da ƙanwar dad ɗina sai mom ɗin Mujahid." Ammi ta ce, "To Allah ya sawwaƙe masu ya ba su lafiya." Haidar ya ce, "Amin Ammi." Ammi ta juya tana kallon Anisa ta ce, "Tun da yau za su tafi da Anisa, da kin shirya ku je ki gaishe su." Gaban Anisa ya mugun faɗuwa ta kasa cewa komai sai kallon Aminta da take. Shi kansa Haidar sai da ya ɗan ji wani iri, amma ya saurin cewa, "To ta shirya mu tafi mana." Ami ta kalle ta ta ce, "Ki shirya ku je." Anisa ta gyaɗa kai. Haidar ya ce, "Ina jiran ki a mota," sannan ya fita. Ta miƙe a sanyaye ta ɗauki hijabi ɗinta milk colour har ƙasa ta sa, sannan ta ɗan gyara fuskarta. Ami ta ce, "Amma fa kar ku daɗe. Anisa kin ji? Na ga yana da kirki ne shi yasa na ce ki je." Anisa ta ce, "To Ammi," sannan ta saka takalminta ta fita ta je ta same shi a mota. Anisa ta fito ta same shi cikin mota yana jiranta. Ta buɗe backseat ta shiga, gabanta na faɗuwa don ita kam har yanzu tsoron Haidar take. Ga kuma hajiyarsa da za ta je ta tarar a asibiti. Bai ce mata komai ba ya gaba suka bar unguwar. Sun yi tafiya mai nisa ta ga ya nemi waje ya yi fakin. Bai ce mata komai ba ya buɗe motar ya fita. Ta bi shi da kallo ta ga ya shiga wani sito. Bayan kamar minti 10 ya dawo riƙe da ledar Hollandia yogurt da wasu lemon daban. Ya shiga motar ya ajiye ledar kan seat ɗin gaba sannan ya ja motar suka bar wajen. Ita dai kallonsa kawai take yi, bata ce masa komai ba. Suna isa wani waje da ake sayar da fruit ɗin nan ma ya fakin ya fita ya siya mata fruit kala-kala ya dawo cikin motar sannan suka kama hanyar asibitin. Babban asibiti ne sosai. Ya nemi waje ya yi fakin a harabar asibitin ya fito, ita ma ta fito gabanta na mugun faɗuwa. Yana tsaye ta ƙaraso gaban shi ya miƙa mata ledojin hannunsa ta karɓa tana kallon shi. Shi ɗin ma kallon ta yake. Ta sunkuyar da kanta ya yi gaba tana biye da shi a baya. Daidai shiga reception ɗin ya juya ya ga ta tsaya ta ƙi ƙarasowa. Ta marairaice masa ta ce, "Tsoro nake ji ya Haidar." Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Ba na son na sake juyawa na ganki a tsaye." Yana faɗin haka ya yi gaba ta shiga binsa a sanyaye har suka shiga ward ɗin da Hajiya ke kwance don ita ma drip aka ƙara mata. Zuciyarta na bugawa ta tsaya daga bakin ƙofa ta kasa ƙarasawa ta dalilin kallonta da ta ga Hajiya na yi. Haidar ya ƙarasa ciki ya ja kujera ya zauna a gefen gadon yana kallonta ya ce, "Ya jiki mum?" Anisa ta ƙarasawa ta ƙi ƙarasa ciki har sai da ɗaya daga cikin matan da ke zaune a ɗakin ta ce, "Shigo mana 'yan mata."
Da ƙyar ta iya ƙarasawa cikin ward ɗin, gabanta na faɗuwa. A lokacin Hajiya ba ta fasa kallonta ba. Haidar ya ja mata kujera gefen gadon ta zauna, muryarta na rawa ta ce, "Ina yini Momi, ya jiki?" Hajiya ta sauke ajiyar zuciya a sanye ta ce, "Lafiya lau Anisa, ya gida?" Hawaye ya cika idon Anisa, ta kasa cewa komai. Hajiyar ta miƙe ta zaune tana kallon Anisa ta ce, "Kin ga yadda rayuwa ta yi da ni da ‘ya'yana ko Anisa, ƙila ma haƙƙinki ne ke bibiyar mu." Anisa ta fashe da kuka tana girgiza kai, ta kasa cewa komai. Hawaye ya cika idon Hajiyar ta ce, "Ki yafe mana Anisa, ki yafe mana, ba mu miki adalci ba a rayuwa." Kuka sosai Anisa take, ta faɗa kan Hajiyar ta ce, "Ni ba ku yi min komai ba Momi, ni ma ku yafe min." Haka suka dinga kuka abin tausayi. Haidar ya miƙe ya fice daga ɗakin. Da ƙyar matan ɗakin suka lallashi Anisa ta yi shiru. Hajiya ta ce ta je ta duba su Sumayya da Amina. Ta miƙe a sanyaye, wata mata ta raka ta. A hanya suka haɗu da Firiti, ta mata wani kallo kamar ba ta san daga inda ta fito ba. Anisa ta gaishe ta a sanyaye, Firiti ta wuce abinta ba tare da ta ce mata sannu ba. Matar da ke tare da Anisa kanta ba ta ji daɗin abin da Firiti ta yi mata ba. Anisa dai ta dinga binta jiki ba ƙwari har suka isa ward ɗin. Gabanta ya shiga faɗuwa don ba ta san me za ta je ta tarar ba. A tsorace ta bi matar suka shiga ɗakin. Aikam ta yi da ta sanin shiga, don kuka ta dinga yi sosai don abin kam sai addu'a. Matar ta ce, "Ba kuka za ki yi ba, addu'a za ki yi musu. Allah ya ba su lafiya." Kai kawai ta gyaɗa matar, sannan suka koma can ɗakin da Hajiya take zaune. Ta ga Mujahid gefen Hajiya yana haɗa mata ti. Ya yi mugun mamaki ganin Anisa, ya kasa daina kallonta. Daga Haidar har Mujahid tsaya kallonta suka yi cikin wani yanayi da ba za a kira da mamaki ba. Mujahid ya ƙaraso gabanta a hankali yana kallonta a sanyaye yana gyaɗa kai ya ce, "Shi kenan Anisa, dama ni na taimake ki ne saboda Allah da kuma ina son ki. Tunda kika yi wannan furucin zan nuna miki ban taimake ki don wani abu naku ba Anisa. Zan rabu da ke, Allah ya ba mu alkhairi." Yana kaiwa nan ya juya ya buɗe motarsa. Anisa ta matsa daga jikin motar a hankali. Hawaye na bin kuncinta, ta bi motar da kallo ya bar unguwar. Yana kaiwa nan ya buɗe motarsa. Anisa ta matsa daga jikin motar a hankali, hawaye na bin kuncinta, ta bi motar da kallo har ya bar unguwar, sannan ta fashe da kuka tana kallon Haidar. Da ya juya ko tunanin me yake oho. Ta ga ya juyo a hankali yana kallon ta, idonsa ya kaɗa ya yi jajir. Ta juya masa baya tana kuka sosai. A raunane ta ji ya fara magana, "Anisa, kin ban mamaki. Ke har za ki iya biya na abin da na miki?" Ya girgiza kai kamar mai yin hawaye, muryarsa can ƙasa ya ce, "Na rabu da ke Anisa. Dama ba don wani abu naku na tsaya muku ba. Na yi saboda Allah ne kuma da son da nake miki. Ki yi haƙuri. Na rabu da ke har abada Anisa. Na yi alƙawari ba zan sake shiga rayuwarku ba. Allah ya sada mu da alkhairinsa." Anisa ta rasa me za ta ce don tashin hankali, kuka sosai take tana girgiza masa kai. Hawayen da ta gani a idonsa ya daɗa rikita ta. Ya juya ya yi hanyar motar shi, ta sulale a wajen cikin tashin hankali. Da ƙyar ta iya cewa, "Na shiga uku," tana kallo Haidar ya bar unguwar, ta fashe da wani sabon kukan da ta sanin abin da ta yi. Da ƙyar ta iya miƙewa ta hanyar shiga gida, tana ganin jiri, ba ta bari amma ta lura da kukan da take ba. Tana shiga ɗaki kwanciya kawai ta yi. Ranar ta yi kukan da ta sanin abin da ta yi da daddare. Bacci ya ƙaurace mata duk ta ji abin da ke abin baya mata daɗi a duniya. Ta ji ta tsani kanta. Sai kusan ƙarfe 3 ne ta samu bacci. Da safe Amma ta lura da yadda idonta ya kumbura. Ta yi ta yi da ita me ya same ta. Ta gaya Ammi, ta ce kanta ne ke mata ciwo kawai. Ƙarfe 11 su Ummi da mominta suka zo gidansu. Anisa ta yi farin cikin ganinsu sosai kuma ta yi mamakin Yadda aka yi suka san gidansu. Ammi ta tare su da kyau don Anisa ta ba ta labari har Amina shirin za su je gidan zuwa sati mai zuwa, sai kuma ga su sun zo. Momi na ta hira da Ami bayan ta mata jajen abin da ya faru. Duk wannan hirar da ake, Anisa da ke ta kawai don zazzaɓi take ji. Duk gaba ɗaya ba hankalinta take ba. Kar Ummi ta ce ta share ta yasa ta shiga tambayar ta Mudassir da mutanen da ta saba da zamanta a gidansu. Ummi ta ce yana Kano ai tun wancan satin. Anisa ta ɗauko takarda da fen ta ce Ummi ta rubuta mata lambar shi. Sai kusan 12 Amma da Anisa suka raka su bakin motarsu za su koma gida. Amma ta ce musu suna nan zuwa su ma. Bayan tafiyar su Ummi da kamar minti 20 Faruk ya shigo gidan. Anisa ta ƙirƙiro fara'a tana gaishe shi, ya amsa yana murmushi. Ta ce sai yanzu ya Faruk? Ya ce wallahi kuwa ya shiga ya gaida Ammi a ɗaki. Anisa ta zauna ta rabka tagumi ta yi jigum a tsakar gida, abin duniya ya ishe ta tuna abin da ya faru jiya. Ya sa hawaye ya shiga bin kuncinta. Gaba ɗaya ba ta musu halarci ba, ta butulce musu, ta cuci kanta. Kuka sosai take amma mara sauti, ta ga mutum durƙushe a gefenta yana kallonta. Ta miƙe da tsaye da sauri tana goge hawayenta ta ce ya Faruk. Ya girgiza mata kai ya ce me ya faru Anisa? Tana goge fuskarta ta ce babu komai. Ya harare ta ya ce ƙarya kike. Ba na ce ki ɗauke ni a matsayin yayanki ba? Anisa, me damuwarki? Ki gaya min, kar ki ɓoye wa yayanki. Wasu sababbin hawayen ne na bin kuncinta ta ce babu komai ya Faruk. Ya ce bari na je na kira Ammi sai ki gaya mata ita. Ta girgiza masa kai da sauri ta ce a'a don Allah ka yi haƙuri. Ya ce to gaya min me yasa ki kuka? Tunda na shigo na lura kina cikin damuwa ƙanwata. Tana goge fuskarta a sanyaye ta kasa cewa komai. Ya ce ki yarda da ni Anisa. Ki gaya min damuwarki don Allah. A hankali ta ce zan gaya maka to. Ya shiga ɗakin da Ammi take gyarawa don ɗakuna uku ne a gidan dama. Ta bi shi a baya a zaune kan kujera tana kallon shi ya ce ina jin ki ƙanwata. A sanyaye ta ce labarin mutane biyu zan baka yayana, sai ka gaya min wanda ya fi cancanta a cikinsu ya zama mallakin wacce ke cikin labarin nawa. Ya haɗe rai ya ce labari na ce miki ina son ji, matsalar ki na ce ki gaya min na sama miki mafita ƙanwata. Ta ce ka fara saurara na yaya. Wallahi za ka ji damuwata idan na gama baka labarin. Ya ce to ina jin ki. A nutse ta shiga labarin kanta ba tare da ta bari ya gane ba. Tun daga farko har zuwa lokacin da ta fara aiki gidan Haidar da irin taimakon da ya yi mata. Tun daga nan ya gane labarin ta take bashi. Ya dai yi shiru yana sauraron ta. Babu abin da ta ɓoye Faruk har zuwa ƙauye da haɗuwarta da Mudassir sannan Mujahid. Faruk ya tsira mata ido yana sauraron labarin nata har zuwa abin da ya faru jiya da daddare. Babu fat ɗin da ta ɓoye masa. Ta fashe da kuka tana kallon Faruk da ya lumshe idonsa ya kasa cewa komai. A hankali ta ce Haidar ya cancanci zama mallakina. A hankali ya ce Haidar ne ya cancanci zama mallakinki Anisa. A hankali Anisa ta silalo daga kan kujerar da take, hawaye na bin kuncinta. Faruk ya tsira mata ido sannan ya ce, me yasa za ki ce za ki biya su abin da suka yi miki Anisa? Kin ga alamar za ki iya biyan abin da suka yi miki? Bare ma Haidar da ya zauna a prison na watanni. Kuka sosai take tana girgiza kai ta ce ban san lokacin da na ce musu haka ba ya Faruk. Faruk ya ce to ki kira su ki ba su haƙuri. A sanye ta ce ban da lambar su. Ya shiru yana kallon ta sannan ya ce ki bani adires ɗinsu duka. Kafin na tafi yau zan je na same su. Ta gyaɗa masa kai tana kallon sa. A takarda ta rubuta masa adires ɗinsu gaba ɗaya sannan ya miƙe ya ce to ki share hawayenki. Ƙanwata, kar ki ɗaga mami hankali, sai na dawo. Yana kaiwa nan ne ya fice ta bi shi da kallo, hawaye mai zafi na bin kuncinta. Ta miƙe da ƙyar tana gyara fuskarta ta fita daga ɗakin za ta je yin wanke-wanke.
Gaba ɗaya ranar Ammi ta kasa gane kan Anisa, duk ita ma ta ɗaga hankalinta. Ita dai Anisa jiran dawowar Yaya Faruk kawai take. Da yamma tana share tsakar gidan an buɗe ƙofar gidan ta miƙe da sauri, a tunaninta Faruk ne. Firiti ce ta shigo gidan kamar mahaukaciya, wasu mata na biye da ita a baya. Gaban Anisa ya mugun faɗuwa, Firiti ta ƙaraso kusa da ita da sauri ta riƙo ta ta fashe da kuka ta ce, "Me kika yi wa yayana Anisa? Ki gaya min, me kika yi wa yayana?" Ta sulale ta ƙasa ta ɗaura hannu a ka tana kuka mai ban tausayi ta ce, "Don Allah ki gaya min me kika yi masa." Hajiyar Mujahid ta ƙaraso cikin gidan ita ma a ruɗe tana kallon Anisa ta ce, "Ke ce Anisa ko?" Anisa ta kasa cewa komai don tashin hankali. A hankali ta samu kanta ta silale a ƙasa ta fasa wani ihu a tsorace. Hajiyar ta durƙushe a gabanta a ruɗe ta riƙo ta ta ce, "Don Allah ki rufa mana asiri." Don a tunaninta su ma Anisa za ta yi. Ammi da bata gidan ta shigo daidai lokacin ta ƙaraso a ɗan tsorace ta ce, "Me ya faru?" Firiti na kuka sosai ta ce, "Don Allah mama ki bar ta ta bi mu asibiti. Kar yayana ya mutu, ita yake ta jira kuma ita yake kira." Ɗaya daga cikin matan da suka shigo gidan ta ɗago Anisa ta yi waje da ita. Hajiya na biye da su da sauri, duk da ganin su kasan suna cikin tashin hankali. Anisa komawa ta yi kamar wata gunki ta kasa wani ƙwaƙƙwaran motsi. Domin ƙwaƙwalwarta gaba ɗaya ta daina aiki, ta zama kamar wata mutum-mutumi. Hawaye ma tamkar sun ƙafe take ga. Amai ta shiga kwararawa cikin motar ba gaira ba dalili don har lokacin ita ba ta gama fahimtar abin da ke faruwa ba. Matan suka riƙe ta a ruɗe, wata na zuba mata ruwa, sai a sannan maganganun Firiti suka dinga dawo mata. Daga nan kuma bata sake sanin abin da ya faru ba. Don sulalewa jikin matar da ke riƙe da ita ta yi sumammiya, duk suka ruɗe a motar, wasu har da kuka. Firiti nata kan ba a magana, suna isa asibitin ita ma aka shiga da ita da sauri. Ko da ta buɗe idonta Firiti ta gani zaune gefenta tana kuka. Firiti ta kamo hannunta cikin kuka ta ce, "Don Allah kar ki sake rufe idonki Anisa. Ki tausaya wa yayana." Wata nas ta shigo ta janye Firiti daga kusa da Anisa. Ta zuba mata ido kamar wata mara hankali. Nas ɗin ta sa duk matan da ke ɗakin suka fita, Anisa dai bin su kawai take da kallo. Nas ɗin ta fita ta ja ƙofar, bacci mai nauyi ya ɗauke ta daga nan. A hankali Anisa ta buɗe idonta ta shiga ƙare ma inda take kallo, daga ƙarshe ta sauke idonta a kan drip ɗin da ke hannunta. Ta fara ƙoƙarin miƙewa zaune ta ji muryar mutum a gefenta. Ta juya da sauri ta ga Abdul ne ya ce, "A jikin ƙanwata?" Ta yi shiru tana kallon sa, ya miƙe ya fita ya shigo da nas. Ta cire mata drip ɗin sannan ta ce a bata tea ta sha. Abdul ya fita ya shigo tare da mom ɗin Mujahid. Ta ƙaraso kusa da Anisa ta ce, "Sannu kin ji Anisa." Anisa ta yi bata ce mata komai ba sai kallonta take. Ta haɗa mata tea ta shiga bata da kanta kaɗan. Anisa ta sha ta kauda mata kai. Hajiyar ta ce, "Ki sha mana Anisa." Anisa ta girgiza mata kai a karo na farko, muryarta da a shaƙe ta ce, "Haidar fa?" Hajiyar ta ce, "Ki daure ki sha sai na kai ki gunsa, bacci yake." Da ƙyar ta shiga kurɓar har ta yi rabi sannan ta ce ta ƙoshi. Wata nas ta shigo da magunguna. Mom ɗin Mujahid ta karɓa ta ce, "Za mu iya ɗan fita da ita nurse?" Nurse ɗin ta ce, "Idan har ba ta ganin jiri za ku iya fita da ita, amma kar ku yi nisa." Hajiya ta ce, "A'a, ba ma waje za mu ba, ward ɗin da ke sama za mu." Nurse ɗin ta ce, "Ok." Tana kallon Anisa ta ce, "Ina fatan babu inda yake maki ciwo." Anisa ta gyaɗa mata kai, nurse ɗin ta fita. Abdul ya ce, "Mom, ku bar Haidar ya huta, kar a tada shi." Hajiya ta ce, "A'a, ba za mu tashe shi ba. Da ya ma samu da aka samu ma ya yi baccin ai alhamdulillah."
Hajiya ta taimaka ma Anisa ta miƙe tsaye, ta ba ta takalmi ta sa, sannan suka fita daga ɗakin. Ɗakin da Hajiyar ke kwance ta fara kai ta. Hajiya duk ta rame ta zama wani iri. Ita ma a ɗazun ciwon ta ya tashi bayan an aiko mata da rasuwar Sumi a can Indiya. Sannan ga Haidar da aka rasa me ya same shi lokaci ɗaya. Don lokacin bai ma san da mutuwar ƙanwar tashi ba, bare a ce shi ne. Anisa ta shigo ɗakin a sanyaye tana kallon Hajiyar da ta miƙe zaune da sauri, ganinta ita ma ruwan da ake ƙara mata. Amima na zaune a ɗakin. Cikin murya mai ban tausayi Hajiyar ta fara magana tana kuka. Don Allah Anisa, ki yafe mana, ki tausaya wa rayuwarmu, ki amince ki auri Haidar, shi ɗaya nake da shi, ba na son rasa shi kuma ba na son wani abu ya same shi. Ban gama dawowa hayyacina daga mutuwar Sumayya ba sai ga na Haidar. Idan wani abin ya samu Haidar ban san ya rayuwata za ta kasance ba. Kuka sosai Hajiyar take, Anisa ma kukan take. Duk mutanen da ke zaune a ɗakin sai da jikinsu ya yi sanyi. Ami kuwa ta kasa ɗago kanta. Hajiya ta juya a sanyaye tana kallon mom ɗin Mujahid ta ce, "Kin gaya min halin da Aliyu ke ciki?" Mom ɗin Mujahid ta ce, "Na ce miki bacci yake yi, Hajiya." Tana faɗin haka ta kama hannun Anisa suka fita daga ɗakin. Wani ward ɗin daban suka shiga, gabanta ya mugun faɗuwa ganin Haidar kwance ana ƙara masa ruwa har leda biyu. Faruk na zaune a ɗakin da wani friend ɗin shi, Pretty ma tana zaune gefen shi kamar za ta shige jikinsa, duk ta zama wani iri. Ita ma abin tausayi Anisa ta ƙarasa kusa da shi da sauri ta faɗa kan gadon tana kuka. Faruk ya janye ta da sauri, "Kar ki tada shi, Anisa." Ta koma gefe tana kallon shi tana ci gaba da kukanta mai ban tausayi. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.